أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna cikin Suratun Nisa. Har za mu tashi aya ta 49.
Na'am.
Haka ne ko?
Ƙwarai, insha Allah.
In alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Tana ita wannan ayar jiya mun ɗan fara yau, saboda lokaci sai muka tsaya. Ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, shin baka ga ila alladhina yuzakkuna anfusahum, zuwa ga wanda suke tsarkake kawunansu, suke tsarkake kawunansu, su na kirki ne, su na Allah ne, su masu tsoron Allah ne, su kaza ne. Balillahu Yuzakki man yasha.
yuzakki man yasha.
Ba haka ba, Allah subhanahu wataala shi yake tsarkake wanda ya so, wanda yake so. Kamar yadda muka fara jiya, shi wannan lafazi alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, yani lafzun amun fi zahirihi, gamammen lafazi ne wato a zahirinsa, wato ana magana ga duk wani wanda yake tsarkake kansa cewa shi na Allah ne, shi mai ƙoƙari ne, shi mai kaza ne, shi mai kaza ne. Yawwa. Amma cikin almufassiruna ba wanda ya saba cewa annal murada al-yahud, cewa abinda ake nufi da su a nan su ne Yahudawa, tare da ayat ta yi kama da duk kowa da kowa, amma a nan ana magana ne da Yahud. To sannan sai suka saba malamai fil ma'anar alladhi zakku bihi anfusahum, ma'anar da suka tsarkake kawunansu, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum.
Dalillah.
To ta yaya suka tsarkake kawunansu? Faqala Qatada wal Hasan, Qatada al Imam Hasan al Hasan al Basri suka ce zalika qauluhum, shine faɗarsu wancan cikin Suratul Ma'ida a ramma, nahnu abna'ullahi wa Ahibba'u.
wa ahibba'u.
Yawa, ai mu ‘ya'yan Allah ne, masoyan Allah ne. Yawa, mu ‘ya'yan Allah ne, masoyan Allah ne. Saboda haka to tunda mu ‘ya'yan Allah ne, masoyan Allah, ai shikenan. Yawa, ba da za a yi da mu, kuma ba wanda ya kai mu. Yawa, domin duk yadda ka kai ba kai ɗan mutum ba, kuma masoyinsa. To sun ce su ‘ya'yan Allah ne. Haka ma suka ce can arama cikin Suratul Baqara, cikin Suratul Baqara, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan Aw nasara.
illa man kana aw nasara.
Ba wanda zai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasari. Abin da suka ce kenan, sai ba yahude ko ba nasari. Yau su suka yanke wa kawunan su hukunci saboda tsarkin su, saboda kusancin su ga Allah, yadda suke gani, yadda suke cewa. Saboda haka aljannan ma ba wanda zai shige ta sai su. Ad-Dahhak wa Suddi suka ce qauluhum la dhunuba lana wa ma fa'alnahu naharan gufira lana laylan wa ma fa'alnahu laylan gufira lana nahara. Suka ce ai mu ba zunubi akan mu, ba ma da wani zunubi. Haka suke kallon kawunansu wanda ba sa da zunubi. Suka ce ma fa'alnahu naharan, duk abin da muka aikata na asha da rana, da rana, gufira lana laylan, da dare sai a gafarta mana. Wa ma fa'alnahu laylan, kuma duk abin da muka aikata da dare na aikin asha, duk abin da muke so muka yi, gufira lana nahara, sai a gafarta mana da rana.
Wannan fassarar su ce su Yahudawa. Ana fahimta ko? Saboda haka suke gani wato su ba wanda ya kai su, tsarkakku ne a wajen Allah, ba sa da zunubi. Suka ce wani hannu kal adfal, haka muke kamar ƙananan yara. Yawwa, fi adami zunub, dangane da rashin zunubi. Yadda ƙaramin yaro wanda bai kai a ɗora masa alƙalami ba, a rubuta masa lada ko zunubi ba, yadda yake baya da zunubi a wajen Allah, to su ma haka suke, ba sa da zunubi a wajen Allah kuma koyaushe. Ana fahimta ko? Koyaushe haka suke, ba sa da zunubi tsakaninsu da Ubangiji. La zunuba alaihim, ba sa da zunubi. Ana fahimta ko? Abdullahi dan Abba zai ce zalika qauluhum aba'una alladhina matu yashfa'una lana wa yuzakkuna. Ce iyayenmu, aba'una alladhina matu, wanda suka mutu, yashfa'una lana, za su cece mu. Kaga abin da yayi musu yawa. In ma taskiya din za ta yi yawa, ai ta yi yawa ta kowane gefe. Su iyayen Allah ne, su ba su da zunubi, su za a gafarta. Iyayensu wanda suka mutu suka ce za su cece su kuma za su tsarkake su a wajen Allah. Wai zakkuna na mun suka ce ke. Abdullahi dan Mas'ud suka ya ce zalika sana'u ba'dihim ala ba'd, yadda sashen su yake bauta, yake yaba wa sashi. Bayahude baya kwancewa Bayahude dan uwansa zani a kasuwa. Suna faɗa, rigima har yanzu a cikin Isra'ila, buga an buga sukan yi. In ka kalli wannan majalisa tasu, takan kai har duka da kujeru. Ai duk Yahudawa ne. Sai ‘yan kaɗan Laraba, akwai ‘yan kaɗan Laraba a cikinsu. Yau saboda yawa ba da Larabawa ake yi wasu wasu, amma tsakaninsu da wasu, to wannan ba mai jin tsakaninsu. Yau ba wanda zai kwance wani zani a kasuwa. Ana fahimta ai ko? Su sukan yabi sashen, sukan yabi sashe cewa su na Allah ne, na kirki ne, tsarkakakku ne, masu kaza. Mana ya ce wa haza ahsanu ma qila, wannan shine mafi kyawun abin da aka faɗa a cikin wannan. To abin da ake kira taskiya, Alam tar ila allazina yuzakkuna anfusahum, taskiya ɗin nan abin da ake nufi da shi shine at-tathhir wa tabriya, tsarkakewa da kubutarwa daga laifi, daga zunubi, daga duk wani aikin asha, shine min adh-dhunub, shi ake kira taskiya. Ubangiji a cikin suratul Najm arama yana cewa fala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqa.
أنفسكم وأعلم
Kar ku tsarkaka kawunanku, kar ka je kana nuna kai mai kaza ne, kai kana kaza, kai kaza, Mai ilimi, mai takawa, mai tsoron Allah, mai bayarwa, taimakon yan uwa, mai wala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Yawa, wala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqa.
بمن اتقى.
Allah shine mafi sani wato ga wanda ke tsoron Allah, wanda ke tsoron Allah. Amma ba kai ba. Tana yiwa abubuwan da kake yi, eh kana yi, tana yiwa riya ta shiga, tana yiwa aikin ya ɓaci ko can ko can, baka sani ba. Wa innamal ibratu bi taskiyati llahi lahu. Wato abin da ibra, abin da ake lura da shi shine Allah ya tsarkake mutum, ba kai ka tsarkake kanka ba. Yawa, Allah ya tsarkake ka, abin da ake nufi kenan. Ya zo a cikin Sahih Muslim, Sahih Muslim an Muhammad ibn Amr, Amr ibn Ata, ya ce sami'tu ibnati Barra, sammaitu ibnati Barra, na ambaci ‘yata Barra, na ambaci ‘yata Barra. Ana fahimta ko? Na ambaci ‘yata Barra. Da aka haife ta sai na sa mata Barra, wato Barratu. Ana fahimta ko? Barratu. Faqalat li Zainab binta Abi Salma, sai Zainab ta ce min inna Rasulallahi sallallahu alaihi sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi sallama na an hazal ism, ya hana a kira ‘ya'ya da wannan suna Barratu, a ce mata Barra. Manzo sallallahu alaihi sallama ya hana. Ta ce an ambace ni da wannan sunan Barra. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce la tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Allahu a'lamu bi ahli birri minkum.
Allah shine mafi sani da ma'abuta da'a daga cikin ku. Ba shine bar albar din ba, shine ma'anar barratun ba. Yau nagartacciya, kubutacciya a wajen Allah. Ana fahimta ko?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzakku anfusakum, kar ku tsarke kawunanku. Yau Allahu a'lam bi ahli bir, Allah shine mafi sani da ma'abuta da'a minkum daga cikin ku. Hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 2142. Haka ma ya fitar da shi waɗansu wurare daga Muhammadu ibn Amr daga ainihin Zainab, kamar yadda dai muka ce. Ana fahimta ko? Faƙala summu, aha. Faƙalu sai suka ce, yau sai suka ce ya Rasulallah, bima nusammiha, wannan sunan da kace ba daidai ba ne, za mu soke shi. To me za mu kira ta? Wani suna za mu raɗa mata? Faƙala summuha Zainab. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ambace ta wa Zainab. Ambace ta Zainab. Yau sunan yar manzo ta farko kenan ko?
Sallam.
Zainab sallallahu alaihi wasallam. Ku ambace ta Zainab. Sai suka ambace ta Zainab. Ita ce wannan take ruwaya wannan hadisi. Faqad dalla alkitab was sunna, littafi da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama sun shirye su ala an alal man'i min taskiyatil insan nafsahu, cewa kar mutum ya tsarkake kansa. Qur'ani yayi magana, haka ma sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama ita ma ta yi magana cewa kar mutum ya tsarkake kansa. Allah shi ya san tsarkakakke, Allah ya san tsarkakakke. Haka ma waɗansu garuruwa ko waɗansu ƙasashe akwai sunaye irin wannan na barra da suke yi, suke wa 'ya'yansu in an haife su. Irin wannan yana da yawa, kamar Zakiyuddin. Zakiyuddin, mutum a haifi yaro a ce masa Zakiyuddin, tsarkakken addini, ko Muhyiddin, mai ɗaya addini. Kaga taskiya ne. Ana fahimta ko?
Na'am.
Ko Badaruddin, watan addini, Ko Shamsuddin, ko Kamaruddin, duk akwai sunaye irin waɗannan.
Shamsu.
Ko Hadiyatullah. Duk sunaye ne na taskiya, tsarkake kai. Kana tsarkake ɗanka cewa shi wani abu ne na addini. Yawwa, malam ya ce irin wannan sunayen a da an fi hana su domin suna tasiri akan wannan. Shi amfanin suna da ma can asalinsa ai akan yi shi ne domin me? Domin ya ci tasiri ga wanda aka ambata. Ba haka ba?
Na'am.
Shi ne ake gani mun dage muna kiran 'ya'yanmu da sunan sahabbai, sunan mutanen kirki, sunan kaza. Ake ƙoƙari a kiyaye kar a sa wa ɗa wani suna can wanda ba shi ba, wanda ba a san ma'anarsa ba. Yawwa, ko daga kowane kabila, daga kowane yare. Ina fata an fahimta. To a da waɗannan sunayen suna tasiri. Ya ce amma lokacin da al'amuran suka canja, ya zama ko an kira ka Safiyuddin, ko an kira ka Badaruddin, ko an kira ka Shamsuddin, ba wani tasiri da yake da kai da malam Tanku duk uwarsu guda. Eh, ƙwarai da gaske duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Ba shi ne kuma suna a cikin Hausa ba? Ba wani bambanci. Ina fata an bayyana. To wa amma taskiyatul gair, yanzu kaga yanzu ana magana mutum ya tsarkake kansa ne ko ya tsarkake ɗansa ko kaza. To tsarkake wani fa, wa madhuhu, da kuma yabansa. Ka tsarkake wani ko ka rinka yabansa, mutumin kirki ne, mai kaza ne, mai kaza ne, shi kuma mai hukuncinsa? Ya zo a cikin Sahihul Bukhari min hadisi Abi Bakar anna rajulan, wani mutum, zukira, an ambace shi inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa asna alaihi rajulun khairan, sai wani mutum nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shi ya ce kai, wannan mutum ko mutumin kirki ne, a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Wannan mutum mutumin kirki ne. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai haka kai canka, qata'ata unka sahibika, ka yanke wuyan mutuminka wannan da ka yaba. An fahimta? An ambace shi ne gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya nan, sai shi ya ce wannan mutum mutumin kirki ya ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yanke wuyan mutuminka. Ya ƙuluhu miraran, ya ta maimaita, ka yanke wuyan mutuminka, can ka yanke wuyan mutuminka, sallallahu alaihi wasallam.
In kana ahadukum madihan, in har ɗayan ku zai yabi ɗaya, la mahalata, lalle sai ya yabe shi ba makawa, to fale kul ahsibu kaza, ina zaton mutumin kirki ne, ina gani mutumin kirki ne, ga dukan alama mutumin kirki ne. Kaga baka yi yanke ba, haka ne? Yau to irin kalmomin da ya kamata mutum ya yi amfani. To dan aljanna, kaga wannan ai sun ma wuce wuri, kai algadi wani dan aljanna ne, kaifa wa ya gaya musu? Yawwa, ana gani tana yiwuwa kila sun ce wani dan aljanna ne saboda suna ji ko suna gani ya yi wani aiki wanda aka ce duk wanda ya yi shi dan aljanna ne, kila shi ne, haka ne? To wa ya gaya musu Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Wa ya gaya musu? Ba tabbas Allah ya karɓa ko bai karɓa. Wa ya gaya musu wannan aikin da ya yi shi ne da ikhlasi tsakaninsa da Allah, wanda ya cancanci Allah ya karɓa? Ba wanda ya sani, zuciya ce, babu. Saboda haka muna fatan nan aljanna ne, ko ga dukan alama yadda muke gani, insha Allah wannan aljanna ne, shikenan ka huta. Eh, kuma ka yi masa addu'a domin fata ce, fata ta gari. Fata ta gari. Yawwa. Ahsibuhu kaza, ahsibuhu kaza, ara annahu kaza. Yawwa. Wa hasibuhu Allah, wala uzakki ala Allah ahad, la uzakki ala Allah ahadan. Wani ha sallallahu alaihi wasallama an yufrida fi madahi rajuli bima laysa fihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wato mutum ya faifaye wajen yabon mutum da abin da baya da shi. Mutumin kirki ne mai kaza, kuma kawai lallabawa ne kawai, ba haka ba ne ba. Ana fahimta? Fa yadkhuluhu fi dhalika al-ijab, sai a wayi gari ijabi da girman kai sun shiga a cikin zuciyar shi wanda ake yabo. Ijabi da girman kai, ai muna gani yana faruwa ko? Yawa irin yan maroƙa ɗin nan, yan mu'abban ƙauye da ake yi, a zo ana ta koɗawa ne, dan wani kaza kaza, zarki dan jikan kaza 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 kaza, shi kuma sai ya hau ta watsa kuɗi. Eh, ƙwarai da gaske, shedan ya shiga ya hau. Eh, kuma ƙarya ne, ƙwarai da gaske. Shi ya yi haka ne don ya samu kuɗi kawai. To ne wannan shi ake tsoro. To sai mutum ya tozartar da aikinsa, abin nan maimakon da yana ayyuka wanda ke karuwa, yanzu an ce an kai shi matsayi na addini misali, an ce shi kaza ne, kamar yadda muke gani waɗansu mukamai. Yawwa, to shi ma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Falizalika, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai haka qata'ata unka sahibika, kai canka ka yanke wuyan mutuminka, yake gaya wancan. A wani hadisin qata'tum zaharar rajul, kun yanke bayan wannan mutumin wanda kuke yabo, wasafuhu bima laysa fi, sun sifanta shi da abin da baya da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun yanke masa baya, kun yanke masa baya. Wannan hadisi da wancan na farko duk ingantattu ne. Wancan mun ce Muslim ya fitar da shi, wannan Bukhari ya fitar da shi wurare guda biyu, Muslim ya fitar da shi shi ma wurare fiye da ɗaya, Abu Dawud ma ya fitar da shi wurare fiye da ɗaya, Ibn Hibban ma ya fitar da shi daga dai hadisin Abi Bakar. Ina fata ana fahimta. To malai ya ce wala hadha ta'awwal al ulama qawluhu sallallahu alaihi wasallama. A irin waɗannan hadisan ka hana mutum, ka kwatse shi daga yabon wancan cewa ba daidai ba ne. Malamai suka fassara hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai cewa aihithu turaba fi wujuhil maddahina, ku watsa ƙasa a fiskokin masu yabo, wanda suka suna kwarzanta mutum kaza kaza, to ka watsa ƙasa a fiskarsa. To watsa ƙasa a fiska yana nihin irin wannan, wato ka yanke masa guwawo, ka sa guwawun su yi sanyi, da hadisai irin waɗannan ba daidai ba ne, ba haka ake yi. Ana fahimta? Yawwa, suka ce to wannan su suna gani fasar abin kenan. Wa amma madhu rajul bima fihi min al-fi'l al-hasan, amma ka yabi wani mutum da abin da yake da shi na kyakkyawan aiki, Da al'amr al-mahmud, da wani al'amari abin yabo wanda ya aikata ko yake aikatawa, li yakuna fihi targiban lahu, domin ya zama kwadaitarwa gare shi ya ci gaba, fi amsalihi, wa tahridan lin-nasi ala al-iktida'i bihi, da kuma wa ainihin kwadaitar da mutane su yi koyi da shi. Wato wannan ba komai. An fahimci bambanci?
Na'am.
Wancan ana kirkire ne a jawo yabo ga abin da baya da shi. Amma in mutum yana da shi ko bai ce a yi masa ba, sai ka yi masa. Ka yi masa ne na daidai don ka karfa gwiwarsa ya ci gaba, na biyu domin mutane su yi koyi da shi. Wannan ba laifi, ba laifi insha Allah. Waqad mudiha annabi sallallahu alaihi wasallam, an yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi shi'r. Manzon sallallahu alaihi wasallam an yabe shi da waƙa a gabansa. An yi hudubobi, abin da aka sani huduba, ana yabansa sallallahu alaihi wasallam a magana, a nasar, duk hanyoyi daban-daban an yabi manzo sallallahu alaihi wasallam duka, kuma yawanci a gabansa. Walam yahsu fi wujuhil maddahin turaba, manzo sallallahu alaihi wasallam bai watsa ƙasa a idon waɗannan masu yabansa ba. Kila na fahimta ko? To kenan fassara sa kamar yadda malamai suka ce, wancan kalmomin na farko, wancan da muka yi bayani, shine fassarar wannan hadisi. Wala amara bi zalika, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai umurni cewa a watsa masa ƙasa ba a fiska. Ka kaula Abi Talib, Abi Talib yana yaba annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi thimalu yatama ismatu lil aramil. Ce fari ne manzo sallallahu alaihi wasallam, fari ne, fari mai fara fiska, yustasqal gamamu bi wajhihi, wanda ake neman Allah ya shayar da mutane da fiskarsa sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib, Abu Talib amminsa, simalul yatama, mafaka ne na marayu, na marayu, ismatul lil aramil, kuma tsari ne ga aramil. Aramil gwagware ko gwagwa, matar da aka saka ba ta da miji, me ita? Gwauruwa ko? To jami'in ta gwagwa na bazaura, to bazauru, to zaura, to zaurawa. Yawa, to shi tsari ne ga zaurawa sallallahu alaihi wasallam, tsari ne ga zaurawa. Wa kamar dahil Abbas, Abbas amminsa ya yabe shi yabo da waƙa. Hassan ibn Sabit, ai mun san me ake kiransa, mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kare shi, mai binsa sallallahu alaihi wasallam, duka a cikin waƙoƙinsu. Haka ma Ka'ab ibn Zuhair ya yabe shi. Ka'ab ibn Zuhair ya yabe shi, ya soke shi da waƙa, sannan kuma daga baya ya dawo ya yabe shi ƙwarai da gaske. Domin abin da aka yi, akwai ɗan uwan da ake kira Bujair, Bujair ɗan Zuhair. Zuhair shine wancan mawaƙin cikin al-mu'allaqat as-sab. Ai akwai Zuhair ko? Akwai Zuhair, to ɗaya daga cikin su ne. To shine mahaifin wannan Ka'ab, kuma shine mahaifin wannan Jubair ɗin nan. Mahaifinsa mawaƙi ne, kakansa mawaƙi ne, ɗansa mawaƙi ne, jikansa mawaƙi ne, duk ƴan uwansa mawaƙa ne wanda suke zagaye da shi. Shi wannan Ka'ab, ƙwarai da gaske. To sai aiko ɗan uwansa Bujair, ya ce ya je Madina ya ji masa, ya ji musu labarin annabin nan da ake, domin ya dami mutane. Ka je ka je ka je ka je ka je mana labarinsa da Allah. Shikenan kai Bujair da ka zo Madina ka samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga kai labarin ne yayi maka, sai ka musulunta, ka ƙyale ka abu can, kai ka abu ka lalaba ka lalaba, sai ka ji dan uwanka ya musulunta yana Madina a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya baka haushi, sai ka shiga zambo da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waƙa. Sai kuma manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ka abu jininsa ya halatta ƙwarai, saboda munin abin da ya yi, jininsa ya halatta. Duk wannan labarin tun da wuri kai Bujair ɗan uwansa ka samu wannan labarin, sai ka gaya masa, ka ce maza maza ina baka shawara, maza ka shigo dukun cikin tukunkun haka ba a ganka ba, kar ka zame ko ina sai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ga ka ka zo ka tuba, zai karɓe ka. Ba wanda ya taɓa zowa da nufin ya tuba a gabansa bai karɓe shi ba. Saboda ka shawarar da nake baka kenan. To kuma haka yayi. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai san shi ba, Bai san Ka'abu ba, dan Zuhair. Dukun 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 ya zo sai gashi gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ba manzo sallallahu alaihi wasallam hannu. Sai manzo sallallahu ya bashi hannu, ya ce, ya Rasulullah, yanzu tambaya ga ke gare ni. Yawa, yanzu ni in na zo maka da Ka'abu wancan ɗin can wanda ka sani, in na zo maka da shi cewa gashi zai tuba ya musulunta a gabanka, za ka yafe masa? Sai ce, a ƙwarai da gaske zan yafe masa. Kwarai da gaske, abin da ya faru ke sai ce, tuni ne Ka'abu. Kwarai, sai sallallahu alaihi wasallam ya yafe masa. Sai ya yafe masa ƙwarai da gaske. To shine a nan ne ya waƙa shahararriyar kasidarsa da ake kira Banat Su'ad ko? Sananniya ce Banat Su'ad. Banat Su'ad. To ita wannan Bana, to a nan ne ya yabi manzo sallallahu alaihi wasallam. Nan take ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo wanda har ya ratsa manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya cire bargon da yake yafe da shi ya yafa masa saboda jin daɗi. Ya ƙwarai da gaske jin daɗi. To kuma ta wannan bargon ake kiran wannan ƙasidar tasa, wato ake kiranta Burda. Ake kiranta Burda, ƙwarai, sunan bargo ko? Bargon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan bargon a tarihi ya nuna Muawiya lokacinsa ya raba Ka'ab da wannan bargon, sai ce ai mutu ka raba, ce ai ba wanda ya isa ya raba da shi, ƙwarai da gaske, ba wanda ya isa ya raba shi da shi har Allah ya karɓi ransa. To bayan Allah ya karɓi ransa sai abin nan, a wane ce? Mu'awiya, barakallahu fikum, Mu'awiya, wato da yake yanzu bargon ya zama na gado ko? To sai ya saye shi daga magada, ya zama nashi, ya biya su. Abin da ya faru kenan. To wannan bayan su'ad ai an yi ta sharhi da ta'aliki duk tsawon tarihin musulunci, duk tsawon tarihin musulunci, saboda kasida ce wadda ta shahara. Ina fata an fahimta. Sannan shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama yakan yabi sahabbansa. Misali, ya taɓa ce musu innakum lataqilluna inda tama wa takthuruna inda alfaza. In dai wani wurin tsammani ne ba ni a taimake ni kaza, ba a ganin ku a wuri. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya sahabbansa, ya ce amma in wajen tsoro kaza, a kare mutane, a yi kaza, to nan ne kuke yawaita. Yake yaban sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. To haka ma abin nan maganarsa da ya ce a cikin sahihu, a cikin hadisi ingantacce, shi ma hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisin 6830, Ibn Abi Shayba ba ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi hadisin 6213 da dai sauransu. Hadisi ne mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam alaihi salam wa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Malai ce ma'anar wannan shine la tasifuni bima laysa fiyya, kar ku sifanta ni da abin da bana da shi, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Kar ku sifanta ni da abin da bana da shi mina sifati, na sifofi. Taltamisuna bi zalika madahi, kuna so wai ku yabe ni da wannan, ce kar ku yi. Kama wasafatin nasara Isa, kamar yadda nasara suka sifanta Isa bima lam yakun fihi, da abin da baya da shi. Fa nasabuhu ila annahu ibnullah, suka dangana shi cewa shi dan Allah ne. Yawa nasara shi dan suka dangana Isa alaihi salam, suka ce shi dan Allah ne. Fa kafaru bizalika, suka kafirta da wannan abin da suka faɗa, wa dallu, suka bata. Ina fata an bayyana. Fa hadha yaqtadi anna man rafa'a imra'an fawqa haddihi, duk wanda ya yabi wani mutum, kaga su waɗancan sun bata aiko, saboda sun yabi Isa alaihi salam wato fiye da yadda ya kamata. Tun bawan Allah ne, manzon Allah ne, kaza haska ai dan Allah ne. Kaga sun zarme ko? Sai eh dan Allah ne. Yawo sai suka yi daidai da kuma wato an haife shi ba uba. Alaysa kazalika? Wulakka algatu ba qur'ani ba ne? Yawa, yawa an haife shi ba uba. So tunda an haife shi ba uba, waye ubansa? Allah. A wurin su. A wurin su. Hali kuma inna masal Isa inda Allah kamasali Adam.
كمثل
Adam an haife shi ba uba ba uwa. To ina ne ga wanda aka haifa uba ne babu amma akwai uwa? To me yasa Adam ba a ce dan Allah ba ne? Aka ce wannan wanda aka haifa da uwa ba uba dan Allah ne. Da suka ce to ba a haka. Kar a ɗaukaka wani ko darajar wani wato fiye da darajarsa, fiye da ƙimarsa. Da sai a wuce wuri. Da haka in mutum ya yi haka ya zama ɗan ta'adda mu'tad, ya zama ɗan ta'adda mai laifi mai zunubi. Allah ya tsare mu. Li'anna zalika law jaza fi ahadin, daga darajar wani fiye da yadda yake da ya halatta a yi wa wani, lakana aulal khalqi, mafifitan halittu a yi masa shine Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ya halatta a yi wa wani, wa ya kamata a yi wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba a yi masa ba, ya ce ma kar a yi masa, kar a yi masa kuma kar a yi wani. Wala yuzlamuna fatil, haka ne ko?
نعم.
Wato kuma ba za a zalunce ku ba ko da da fatil. Fatil shine a ɗan lagwanin dabino din ne. Guntsun dabino, ai akwai ɗan abin nan, ɗan yaɗan dabino wanda ke taruwa tsakiya ɗin nan, to shine fatil. To koda da wannan mara amfani, ba iya ƙarshen amfani kenan ba, to koda da shi ba za a cuce ku, ba za a zalunce ku. To mu ce.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Na'am. Na'am. To shi ne ce unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba, ya ce ka duba, wato ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba, ya suke kirkirar ƙarya su jingina wa Allah. Kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba, suka ce nahnu abna'illahi wa ahibba'u, maƙaryata. Suka ce mu ‘ya'yan Allah ne ko masoyansa ne, alhali ƙarya suke. Wakila taskiyatuhum li anfusihim, tsarkaka kawunan su da suke yi. Yawa. To shine iftira'i da suke wa Allah. An ruwaito annahum qalu laysa lana dhunubun illa ka dhunubi abna'ina yawma tulad. Suka ce mu ai ba ma da zunubi sai irin zunubin ƴaƴan mu ranar da aka haife su, ba ma ƙanana ba, ƴaƴan mu ranar da aka yawma tulad, yaran da aka haife su, idan suna da zunubi to mu ma muna da zunubi. Yawa. Al-iftira abin ake da shi al-ikhtilaq, kage kirkire wanda suka yi suka jinginawa Allah subhanahu wataala. Wa kafa bihi ithman mubina, ya isa ya zama ithman mubina, zunubi mabayyani bihi da wannan aiki.
مبينا.
To mu je.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Na'am. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, ce ban labari alladhina utu nasiban min alkitab, wanda aka ba su wani kaso na littafi, su ne Yahudawa, aka ba su wani kaso na littafi. Yu'minuna bil jibti wat tagut, suna imani da jibt da tagut. Al jibt wat tagut. To shine malamai suka saba shi me jibt me tagut. Wasu suka ce kamar Abdullahi dan Abbas da Ibn Jubair da Abul Aliya suka ce ajibt as-sahir, abin da ake kira jibt shine dan sihiri bilisanil Habasha, da harshen mutanen Habasha, Ethiopia. Yawwa, dan sihiri shine an ce aljibt ana nihin dan sihiri, wato mai sihiri da harshen su. Tagut shi kuma tagut shine alkahin, boka, abin da suka ce kenan. Amma sai na Umar al-Faruq radiyallahu anhu yake cewa aljibt as-sihr, abin da ake kira aljibt shine sihiri, wa tagut shi kuma tagut shine shaytan. Ibn Mas'ud yake cewa aljibt wa tagut huna Abinda ake nufi da jibt da tagutu a nan a wannan ayar shine Ka'ab ibn Ashraf wa Huyay ibn Akhtab, wasu manya-manyan Yahudawa ne guda biyu, da Ka'ab dan Ashraf da Huyay dan Akhtab, ce su ne aljibtu wa tagut. Wato sun yi kama da tagut waɗanda ake bautawa, wanda mutanen suke bauta musu. Ikrama ya ce aljibt huwa Hayy ibn Akhtab, kamar yadda wancan ya faɗa. Wattagut shine Ka'ab ibn Ashraf, sai ya ɗan juya juya. Daliluhu, dalilin sa qawluhu ta'ala yuriduna an yatahakamu ila tagut. Ko mun san kissa. Qatada yake cewa aljibt ash-shaytan wat-tagut al-kahin. Ibn Wahab ya rawaito daga Imam Malik, Malik dan Anas rahimahullah, ya ce at-tagut, abin da ake kira tagut, ma ubida min dunillahi, duk abin da aka bautawa wanda ba Allah ba, da sunansa mai sunansa tagut. Yahuwa, duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba sunansa tagut. Qala, ya ce wa sami'tu man yaqul, na ji wanda yake cewa aljibt ash-shaytan, zakarahu an-nahas, wa qila huma kullu ma'budin min dunillah, kamar yadda Imam Malik ya faɗa, duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba, to sunansa aljibt wa tagut. Aw muta'un fi masiyatillah, ko kuma ake masa da'a a wajen sabon Allah, in ya ce ayi ayi abin nan koda ko sabon Allah ne, to sunansa jibt, sunansa tagut. Malai cewa haza hasan. Wa asalul jibt, asalin jibt a luga aljibs, jibs da sin, ana fahimta ku? Asalinsa aljibt, wa huwa alladhi la khaira fihi, shine abin da ba alkhairi a cikinsa. Wa ubdilat ta min sin, sai aka musanya ta daga sin, maimakon jibs jibs sai aka ce jibt, sai aka musanya sin ta. Yawa, qalahu Qutrub, Qutrub ya faɗi wannan. Aka ce aljibt iblis wa tagut awliya'u, tagut kuma awliya'u ɗinsa. Amma fadar Imamu Malik rahimahullah da ya ce kullu ma'budin min dunillahi, ko duk wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba, da ita ce magana mafi kyau, shi ne tagut. Komai ka aje kana bauta masa wanda ba Allah ba, mutum ne, wani itace ne, wani littafi ne, wasu mutane ne, wani dutse ne, wani kaza ne, sunan wannan abin ɗagutu ne a wajen mutum, in dai zai ba shi umarni ya bi, alhali umarnin nan ya saba ma umarnin Allah, da sunansa ɗagutunsa. Ana fahimta ko? Nana. Sannan ya ce me?
ويقولون للذين للذين كفروا.
Wai quluna ko? Yawa, wai quluna allazina kafaru, suna gaya wa allazina kafaru, wanda suka kafirta, me suke ce musu aram?
هؤلاء أهدى من الذين آمنوا.
Yace haula'i ahada, haula'i ahada min allazina amanu Sabila.
آمنوا سبيلا.
Wannan su suka fi shirya ga tafarki min allazina amanu, daga wanda suka yi imani. Wato wannan ya faru cewa Ka'ab ibn Ashraf wancan da muka faɗa ya fita zuwa Makka fi 70 rakiban, cikin mutane 70, kowa akan abin hawa na Yahudawa, mutum 70 na Yahudawa ya jagorance su zuwa Makka bayan yaƙin Uhud. Me ya kai su Makka? Li yuhalifu Quraishan, domin su tattauna su ga yadda za su yi ƙawance alaƙi tali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa yadda za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Abin da ya kai su Makka kenan. Ka'ab sai ya sauka a gidan Abu Sufyan. Abu Sufyan ya kyautata abin nan zamansa, ya kyautata karɓarsa, diyafa gare shi. To sai sauran Yahudawa kuma suka sauka a sauran abin da mutanen Madina. Ita da su ma suka kyautata musu. Suka kyautata musu. To fasara wannan wanda muka kare yanzu. Sai Abu Sufyan ya ce, innaka mru'un taqra'u kitab. Kai mutum ne mai karatun littafi a Taura. Yake gaya wa Yake ga wa Ka'ab dan Ashraf ba Yahudi, ku mutane ne wanda suke karatun littafi, wata alam, kuna da ilimi, wa nahnu ummiyuna, mu ummiyawa ne, ba mu da ilimi, la na'lam, ba mu san komai ba. Tambayar shine wa ayyuna ahada sabilan, tsakaninmu da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam waye mafi shirya a tafarki, waye kan hanya, waye daidai? Ya tambayi wannan Yahuda. Wa aqrabu ila alhaqi, waye mafi zama kusa da gaskiya tsakaninmu da nahnu an Muhammad, mu ko Muhammad? Fakala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce, kai haba, antum wallahi, kai antum wallahi ahada sabila mimma alaihi Muhammad.
Subhanallah.
Ce wallahi ku ne mafi zama akan shiriya, ku ne mafi zama daidai, ku ne mafi zama akan tafarki nagari fiye da Muhammad. Galle bai Yahudi matsayaci bai Yahudi. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari ana aram. Kaga bai Yahudi ko kirkira, ya san ƙarya ne kuma ya faɗa. Ya san ba yadda za a yi su zo su sha inuwa ɗaya da mai bautar gunki, shi kansa ba yadda za a yi su sha inuwa ɗaya da mai bautar gunki. Amma yanzu saboda akwai buƙata, me ya buƙatar? A haɗu a gama da Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To shine ga su inuwa ɗaya suna tattaunawa, har yake gani waɗannan abin nan, waɗannan masu bautar gumaka, masu bautar gumaka wai sun fi Annabi sallallahu alaihi wasallam zama kan hanya mana abin nan madaidaiciya. Kaga sai bai Yahudi, Allah ya tsare mu.
Amin.
To mu je aram.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Na'am. Ulaika alladhina la'anahum Allah. Sai Ubangiji ya ce to waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'ance su. Masu irin wannan fatawa, ai fatawa ce. Alaysa kazalika?
Na'am.
Fatawa ce. To masu irin wannan fatawa, wannan Yahudawa, to su ne waɗanda Allah ya la'ance su, ya tsine musu. Yawa, ya zage musu albarka. Wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya la'anta, falan tajida lahu nasira. Ba za ka taɓa samun wani mai taimako gare shi wanda zai hana shi daga azaba Allah ba har abada. Walan ko falan ko? Yau ba za ka taɓa samun wani mai taimako wanda zai taimake shi ya hana shi daga azabar Allah har abada ba. To mu je.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
To na ya ce to am lahum nasibun minal mulki, ko suna da wani kaso na mulki ne? Shin ko suna da wani kaso na mulki ne? Kaga wannan ya zo ne a me ala wajhil inkar, ana musanta musu wannan ayyukan da suke yi, yawwa, cewa ba daidai ba ne. Ko suna da wani kaso, wani rabo na mulki ne? Yani laysa lahum min al-mulki shay, ba su da wani kaso na mulki, kawai wato tsara ne, fandara ne kawai, sun fandare. Walau kana lahum minhu shay, da suna da wani kaso na mulki, lam yutu ahadan minhu shay'an, da ba su ba kowa komai daga ciki ba, da suna da shi. Yawwa, li bukhulihim wa hasadihim, saboda me? Saboda rowarsu da kuma hasadarsu, rowarsu da hasadarsu. Kaddarawa shine ahum aula bin nubuwati, shin su suka fi dacewa da annabci mimman arsaltuhu, daga wanda na aiko? Allah yake cewa su suka fi dacewa da annabci daga wanda na aiko, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Am lahum nasibun min al-mulki, ko suna da wani kaso daga cikin mulki, daga cikin abin da Allah ke yi, Cewa dole ne a yi haka, ko kuma dole ne a yi musu yadda suke so? Babu, ba su da shi. Me ya cikin aya?
فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Yawa, fa izan la yu'tuna nasa Naqira.
نقيرا.
Wato kenan da suna da wani abu na mulki, to da ba za su ba mutane abin da ake kira naqir ba. Naqir shi kuma shine hancin dabino. Yau hancin dabino ko hancin guntsun dabino ɗan kan. Yau to da milkin nasu ne, da kowannen ɗan kan Na dabino ba za su ba mutane ba. Eh, ƙwarai da gaske. Naƙir shine wanda in an shuka abin gotsun dabinon, in zai tsiro ta ne yake tsirowa. Yawwa, to shine naƙir. To wannan ɗan kan na dabino, da suna da mulki, to da ko shi ba za su ba mutane ba. To mu je aram.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Masha Allah. Shi ne ce am yahsuduna nasa, su Yahudawa ko suna hassada ne ga mutane, wato ga annabi kenan, ko abin da suke wa annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, ko hassada ne. Yawwa, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud da Mujahid wa gairihu ma cewa hassada ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Am yahsuduna nasa ana nufin annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم.
Hasaduhu ala nubuwa, sun yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama hasada dangane da annabci. Annabcin nan mai matuƙar daraja, wanda sun san annabcin zai zo, sun san annabin ƙarshe zai zo, zai zo, zai zo, zai zo, kuma suna tsammani yadda aka saba annabawa su bayyana a cikinsu, to shi ma annabin ƙarshe zai bayyana a cikinsu. Sai ya bayyana a cikin Larabawa, ya bayyana a cikin Larabawa. Larabawan nan wanda suke gani wasu wawayen mutane, bagidaju, bagidaju ake cewa ko? Yawwa, wato abin nan bagidadawa, yawwa, gidadawa wanda ba san komai ba, wanda a wancan lokacin ko shugabanci Larabawa ba su da shi. A ce ga wani shugaba ɗaya na Larabawa, ba su da shi, sai dai kowane shugaban ƙabilarsa ne, kowane shugaban ƙabilarsa ne. To ta yaya za a ce wawayen mutane irin waɗannan a ce wai annabci daga cikinsu ya fito? Sai kai, ba zai yi ba. Asalin hasada kenan. Yawa. Sannan kuma suka yi wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam hasada akan imani. Me yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan talakawa kaskantattu kaza kaza, su ne za a sifanta da muminai sahabbai ga wannan annabi? Sai mu ba ruwanmu da shi. Asalin hasada kenan, ya koyan uwa masu girma. Suka ce a hasada su ta haɗa dukkan Larabawa, wato suna hasada ne ga Larabawa baki ɗaya, kamar yadda na yi bayani, saboda su ba bakin komai ba ne, jahilai ne, ba san komai ba, masu bautar gumaka. Yawwa, to ya za a yi annabci a waye gari annabci ya kasance a cikinsu? Ana fahimta ko? Ita dai hasada kamar yadda aka sani mazmum, wato abar zargi ce, ba ta da kyau, hasada ba ta da kyau. Yawa, haka ma ma'abuci hasada magmum, ko yana cikin bakin ciki. In kun lura da shi, in ce mutum yana hasada, to kawai yana cikin bakin ciki. Ita hasada ya kullu hasanat, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, tana cin kyawawan ayyuka na mutum. Mai hasada kamar yana ƙone kyawawan ayyukansa ne, domin cin kyawawan ayyukan take yi, sai a waye gari baya kyawawan ayyuka. Ya aka yi? Ina suke? Ya aka yi suka bata? A'a, hasada ce ta cinye. Yawa, takan cinye masa kyawawan ayyuka, kamata kullun narul hatab, kamar yadda wuta take cin itace an kunna bal bal bal, haka abin nan hasada take cinye masa kyawun ayyuka. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, rawahu Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Ya yi nuni ne ga wancan hadisin sananne mai cewa hasada tana cinye kyawun ayyuka kamar yadda wuta take cin itace, busassun itace. Sadaka tana abin nan, tana ita kuma tana kashe ko tana bice kurakurai, yawa, kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Yawa, sallah haske ce, shi ne salat nurun mu'mini, sallah haske ce ta mumini, azumi shi kuma garkuwa ne na wuta ga mumini. Yawa, haka hadisin ya zo. Ana fahimta ai ko? Alhassan ya ce Ma ra'aitu zaliman, ban taɓa ganin azzalimi ba, inji Alhassan, ban taɓa ganin azzalimi ba, ashbah bi mazlumin, wanda ya kama da wanda aka zalunta, min hasidin, daga mai hasada. Shine azzalimi, amma in ka gan shi sai ga kamar zalunta sa aka ya hasada. Nafsun yawwa, nafsun da'im, nafasun da'im, ko shi yana cikin abin numfashi. Eh, koyaushe mai hasada irin buƙatar sa bata biya ba, wani bai koma matsayaci kaza ba, koyaushe nafasun da'im wa huznun lazim, koyaushe cikin bakin ciki yake. Haka mun zalunta sa aka yi. Yawa, wa abratun la tamus, hawaye sau da yawa yakan kai shi ga kuka. Hasada da ake gani ƙwarai da gaske. So sifofinsa koyaushe kamar zalunta sa aka yi. Abdullahi Mas'ud yake cewa la tu'adu ni'amallahi, kar ku yi adawa, kar ku yi gaba da ni'imomin Allah. Illahu, sai aka ce masa man yu'adi ni'amallahi, waye zai yi gaba da ni'imomin Allah? Qala allazina yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli, wanda suke yi wa mutane hasada ga abin da Allah ya ba su na falalarsa. To su ne suke gaba, suke kiyayya da ni'imar Allah, masu yi wa mutane hasada. Yaqulu Allah ta'ala fi ba'd al-kutub, Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin waɗansu littattafai, alhasudu aduwwu ni'mati, mai hasada maƙiyin ni'imata ce, mutasakhidun liqada'i, mai fushi da hukunci na ne, gairu radin bi qismati, kuma bai yadda da kasona ba. Ana fahimta? Abubuwa guda nawa? Guda uku. Haka ne? Abubuwa guda uku aka faɗa a cikin littattafan da suka gabata. Yawwa, mai hasada, na'am.
Minti 5.
Saura minti 5. Na'am. Mai hasada aduwwu ni'mati, maƙiyin ni'ima ce, ni'ima ta ce. Mutasakhidun liqada'i, mai fishi da hukunci na ne. Na hukunta wani zai zama kaza, wani zai zama kaza, zai zama alkhairi kaza, zai samu ni'ima kaza, amma shi ya ce bai yadda ba. Bakin ciki yake yi, bakin ciki yake yi. Sannan gairu radin bi qismati, bai yadda da kasona ba. Na kasa na bashi, na kasa na ba wancan, na kasa. To sai ya fahimci abin da aka kasa aka ba wancan ya fi nashi. To dan me za a yi haka? Ka gani, bai yadda da kason Allah ba. Bai yadda da kason Allah ba. Mansur al-Faqih, Mansur al-Faqih shehi ne, yake cewa ala kulli man zalla li hasidan atadri ala man asa'ata al-adab asa'ata ala Allah fi hukmihi idza anta lam tarda li ma wahab. Yace ala kulli man zalla li hasidan, ka ce ga wanda bai gushe ba yana hasada gare ni, yake cewa ka ce ga wanda koyaushe hasada yake min, ku tambaye shi, ku ce masa atadri ala man asa'ata al-adab, ko ka san wa ka muna na wa ladabi? Ku tambaye shi me yi masa hasada ko mai hasada gaba ɗaya, ko ka san wa ka muna na wa ladabi? Yace asata ala Allah fi hukmihi, ka muna na wa Allah a cikin hukuncinsa. Allah ya hukunci ga kaza ga kaza, wani kaza, wance kaza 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 kaza, kai kuma ka ce ba haka ba. Iza anta lam tarda lima wa, domin kai baka yarda da abin da Allah ya bani ba, kana min hasada. Shi ma yake cewa yana masa hasada. Bai yarda da kason Allah ba. Akan ce alhasadu awwal zambin usiya Allah bihi fi sama. Hasada ita ce zunubi na farko wanda aka sabi Allah da shi a sama. Wa awwalu zambin usiya bihi fil ardi, kuma shine zunubi na farko wanda aka sabi Allah da shi a ƙasa. Ana fahimta? Fa amma fi sama, amma zunubin da aka fara yi a sama wanda shine hasada, fa hasadu iblis li adam, hasada iblis ga adam, ya yi masa hasada ko daga ƙarshe har ya kai shi ya baro. Ana fahimta? Wa amma fil ardi, amma hasadar da aka fara yi a ƙasa shine qabila li Habila, ‘ya'yan Adam alaihi salam. An kasa cewa kowane ciki mace da namiji, mace da namiji, Namijin wannan cikin ya auri matar wancan ciki, macen wancan cikin ta auri namijin wannan cikin. Ya ce a shi bai yadda ba. Don me? Saboda matar da suka fito ciki ɗaya, wadda suka fito ciki ɗaya da ita, shi a ganin sa ta fi kyau, ta fi dacewa shi ya aure ta. To don me za a ce za a ba wancan? Sai hasada, kaca kaca kaca, sai me? Sai kashe shi, sai kashe shi. Sai ƙwarai da gaske, kaca kaca, ya za a yi? Ya kasa rufe shi. Sai Allah ya aiko da hankaka, kaza kaza kaza, ya nuna masa, ya rufe shi. To kaga kenan saɓan da aka fara yi a ƙasa shine me? Shine hasada. Allah ya tsare mu. Mu aje na aran ma. Gobe sai mu fara farkon sura din insha Allah, sai mu ci gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan. Wannan muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Malam Sa'idu ya haɗu da jarrabawa, yaronsa da ‘yan uwansa sun yi haɗari akan mota. Motan ta lallace ƙwarai da gaske sosai sosai. Akwai ma wanda ya kare a ciki. Ubangiji Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya kawo musu ɗauki, ya kawo musu gudunmawa. Wanda suka yi rauni Allah ya ba su lafiya. Yau mota ita kuma Allah ya tado ta. Muna roƙon Allah ya sauƙaƙe musu, ya sa kafara ne gare su. Yau sauran al'ummar musulmi duka wanda suke cikin halin kakanika yi, Ubangiji Allah ya sauƙaƙe mana baki ɗaya. Na'am. Tabarmi, tabarmi. Yawa wani ya kawo min tabarmi kamar 20, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Haka ma duk wanda suke taimakawa, wanda ba su gushe ba tun kafin azumi har farkon azumi har zuwa yanzu suna taimakawa, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya sa aljanna firdaus ce makomin baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.